Abin da ya faru da ni a tashar mota, don Allah ku bani shawara. Daga wani bawan Allah da ya turo mana labarin. Wannan dai wani shiri ne na musamman wanda muke kawo muku akan wannan tasha ta Sabuwar Rayuwa, wato shirin abin da ya faru da ni. Kuma shiri ne wanda ake ba da labarin gaskiya wanda ya faru a zahiri, wato ba ƙirƙira ba ne ko kuma tatsuniya. Kuma shirin ya ba da dama akan kowa, wato kowa zai iya turo mana labarin abin da ya faru da shi a zahiri, wanda yake buƙatar duniya ta sani. Sannan idan ya so zai iya cewa a bayyana sunansa, idan kuma ya ga dama zai iya cewa a sakaye sunansa, wato kar a bayyana. To a nan ma dai wani bawan Allah wanda ya nemi a sakaye sunansa ya rubuto mana labarin abin da ya faru da shi a cikin wata tashar mota a lokacin da yake kan hanyarsa ta dawowa daga jihar Adamawa zuwa jihar Kano. A cikin labarin da bawan Allah ya rubuto mana ya fara ne da cewa, Assalamu alaikum shirin abin da ya faru da ni daga Aminci Rediyo. Abin da ya faru da ni, ni dai saurayi ne. Wata rana na yi tafiya, na dawo daga tafiyar, wato na je garin Adamawa. Sai muka haɗu da wata yarinya a mota a tashar shiga mota zuwa Kano, ita ma za ta zo Kano. Sai ya ci gaba da cewa, shi ne tun a cikin motar na siyi ruwan roba faro, shi ne ta ce ita ma a bata guda ɗaya. Kawai na yi haka zan biya kuɗin, sai mai siyar da ruwan ya ce waccan ta biya maka. Hakan kuma ya yi matuƙar faranta min rai. Ni ma shi ne da aka zo karɓar kuɗin mota sai kawai na biya mata, kuma na biya nawa. To dukkanin mu 'yan Kano ne, bayan mun dawo Kano kawai sai muka yi exchange na phone number, daga nan muka fara soyayya. A gidan su yarinyar aka saba da ni sosai, kowa ya san ni kuma muna matuƙar son junanmu. Na kasance ina kyautata mata yadda ya kamata, kuma ina shagwaɓa ta da dukkanin wani abu da mace take buƙata. Gashi muna baiwa juna kulawa kamar mu haɗiye junanmu, in ji saurayin. Saurayin ya ci gaba da cewa, lokaci ɗaya yarinyar nan ta sauya min, ta daina kula ni, saboda zafin abin da ta yi min, na kamu da rashin lafiya mai zafi. Daga baya na zo ina yi mata magiya, ta gaya min laifin da na yi mata, amma yarinyar nan ta kasa ce min komai, wai kawai ba ta so na yanzu. Wallahi ta kusa sa ni na yi hauka, shi ne na kawo ƙararta wajen mamanta domin ta shiga maganar. Daga nan sai mamanta ta ce mu je mu sasanta kanmu. Da na je ina gaya mata abin da mamanta ta ce, shi ne yarinyar nan ta buɗe baki ta ce min idan har ina son ta da gaske kuma ina so ta yi farin ciki, to na rabu da ita. Tun dai daga wannan magana da ta gaya min kawai sai na bar ta, na kuma shafe sunanta daga tarihin rayuwata. Sai dai ina zargin ƙawayenta ne suka zuga ta har ta rabu da ni, in ji saurayin. Amma bayan watanni 6 abin mamaki, kawai yarinyar nan ta dawo tana nadamar abin da ta yi min. Tana kuka tana roƙona akan mu dawo da soyayyarmu kamar ta lokacin baya. Kuma yanzu haka ina soyayya da wata budurwar wadda kuma ta karɓe ni hannu biyu. Daga ƙarshe sai saurayin ya ƙarƙare da cewa, labarin yana da faɗi sosai har da wasu abubuwan da ban bayyana ba, amma zan bayyana su zuwa gaba. Shi ne dai nake so ku bani shawarar abin da ya kamata na yi yanzu. To jama'a, wannan saurayin dai yana buƙatar shawara daga gurinku. Sannan kuma idan kuma kuna da wani labari wanda ya faru da ku a zahiri kuma kuke so duniya ta sani, za ku iya rubuto mana, mu kuma da yardar Allah za mu karanta shi akan wannan tasha mai albarka ta Sabuwar Rayuwa. Ku danna subscribe kuma ku ci gaba da kasancewa da tashar a koda yaushe. Mun gode.